Gwamnan jihar ta Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya ce kasancewar talakawa ne suka zaɓe shi, to dole ko ya duba duk wani abu na alkhairi da zai iya yi masu talakawa. Ya ce a matsayin shi na wanda duk karatun shi a makarantun gwamnati ya yi su, to dole ne ya riƙa ba ɗaliban makarantun gwamnati fifiko, kasancewar su ne 'ya'yan talakawa waɗanda yaran nan na da kyakkyawar rawar da za su taka, to amma rashin kuɗi ke hana su yin karatun da kuma samun abin da ya kamata. Wannan ta sa, in ji gwamnan, waɗannan ɗalibai su 41 da za a tura jami'ar Annahada su yi karatu a ƙasar Masar dukkan su 'ya'yan talakawa ne waɗanda babu wanda ya yi karatu ba a makarantar gwamnati ba.
Jama'a, mu ji tsoron Allah. Idan muka gama gwamnan nan muka mutu, Allah zai tambaye mu ya muka yi da kuɗin 'yan Katsina, ya muka yi wa mutane adalci, ya muka yi, ya muka yi, ya muka yi, ya muka yi. To in dai abu ya zo wurinmu, za mu yi abin da muke iya yi na gaskiya. In ko bai zo wurinmu ba, ko ya wuce mu ba mu gani ba, ba abin da za mu yi sai mu roƙi Allah ya yafe mana. Sai dai bisa kuskure, mu 'yan adam ne, muna iya kuskure, ba wanda baya iya kuskure.
Tun farko a nashi jawabin na maraba, shugaban kwamitin zakulo da tantance yaran da jagorantar da basu tallafin na karatun, wanda kuma shine mataimakin gwamnan jihar Katsina, Faruk Lawal Jobe, ya yi bayani duk yadda suka yi wajen zakulo ɗaliban da ma yarjejeniyar da suka yi na cewa in sun gama karatun dole ne su ɗaliban su yi aiki da jiha. Faruk Jobe ya kuma buƙaci ɗaliban da su zama jakadu na gari a ƙasar da za su yi karatun. Ɗaya daga cikin iyayen yara, Nasu Manir Ibrahim, ya yi godiya a madadin sauran iyaye.
A madadin iyayen ɗalibai waɗanda suka samu nasara na zuwa wannan karatu a ƙasar Egypt, muna godiya ƙwarai da gaske ga wannan dama da aka ba 'ya'yanmu.
Yayin da shi kuma Nasiru Rimi ya yi godiya a madadin sauran ɗaliban. An dai zaɓo yaran ne 41 daga ƙananan hukumomin jihar 34 don ba su damar zuwa karatun aikin na likita a ƙarƙashin kulawar ta gwamnatin ta jihar ta Katsina. Muna Dikko Radda da kanshi ya raba ma ɗaliban takardunsu na tafiya zuwa ƙasar Masar ɗin inda za su gudanar da karatu. Daga jihar ta Katsina, Sirajo Ɗanlami Malumfashi, Demokuraɗiyya TV.